Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin taskar taku wacce aka fi sani da Taskar Al'umma, wacce aka ƙirƙire ta domin ku, ku al'umma. Har ila yau dai a cikin shirin naku na 'yan fim da fina-finai. Na tabbata kuma ina da yaƙinin ba za ku manta da wannan fuskar ba, musamman saboda gudunmawa ƙarfafa da ya bayar ga wannan masana'anta ta shirya fina-finai ta Kannywood. Malami Bafadan Allah, wato ɗan fim da yake ƙoƙarin kamanta adalci da nuna koyi yadda al'umma za su koya, kuma ya zama cewa ya ilmantar, ya wayar domin inganta sana'ar shirya fina-finai ta Kannywood, wato Malam Kabiru Na Kango. Kowa dai ya san dukkan wani fim da ya shafi faɗakarwa ko kuma ya shafi ilmantarwa ko kuma ya shafi da'awa, wato nuna ƙarfin addinin Islama, ko kuma ya shafi wani abu da ya danganci nuna wani ilimi na addinin Islama mai zurfi, to shakka babu malamin kusan za mu iya cewa ya rufe ƙofa a masana'antar shirya fina-finai ta industry. Kuma wannan role ɗin, ko kuma a ce wannan kafa tashi ce, shine yake taka rawa a daidai wannan guri, kuma kaga an samu abin da ake da buƙata. Malamin da ya yi ƙoƙari matuƙa gaya wajen ganin cewa sun inganta harkar shirya fina-finai, amma sannu a hankali sai aka daina ganin fuskar malamin a cikin fayafayai da kuma sikirin na talabijin ɗinmu. To shin me ya faru da malam? Me yasa malam ƙoƙarin nan da suke ta faman yi, me yasa suka ja baya? Me yasa suka riƙe hannunsu ba sa ci gaba da abin da suka saba yi? Wannan shine tambayar da muke so mu amsa muku idan kun ba mu lokacin ku.
Karka yarda ka ce zan baka shi.
Kamar yadda kowa ya sani, irin wannan fuskar da zaran kowa ya ganta ba fuskar da ake cewa tir ba ne ko kuma Allah wadai, face irin fuskar da ake wa fatan alkhairi domin annurin da ke ɗauke da ita. Kowa ya san irin gudunmuwar da Kabiru Na Kango yake bayarwa kuma da wanda ya bayar a cikin fina-finai bila adadin. Akwai ire-irensu da dama, amma dai shi malamin na daban ne. Kowa ya san idan aka gan shi ya fito a cikin fim, to a tabbatar adalci za ta amsa sunanta adalci, kuma adalcin nan ko da ta yi kuka za ta yi murmushi a gaba. Jarumi dattijo wanda yake fitowa a uba kenan, Kabiru Na Kango, a Shek Kabiru Na Kango. Da fatan dai wannan malami za ku yi masa fatan alkhairi, sannan kuma ku yi fatan samun ire-irensu dubbannansu su dawo masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, domin da irinsu ne kaɗai masana'antar ake zaton za ta iya haifar ɗa mai ido a nan gaba. Amma ficewar irin wa'annan daga cikin tsarin masana'antar, to tabbas an yi rashin iyaye, malamai kuma wakilai wato nagari da za su iya inganta wannan sana'a kuma su ba da shawara. Wannan shine amfanin manya a cikin tafiya ta tawaga. Masana'antar shirya fina-finai, kamar yadda kowa ya sani, ta kai shekara 20 da kafuwa, sannan tana shiga shekara 22. Idan kuma aka duba gudunmawar da suka bayar, za a iya cewa lallai kam wannan tafiya da aka yi mai tsawon zango ta haifar da ɗa mai ido. Amma ɗauke sawunsu da ɓacewarsu a cikin harkar fina-finai, wannan abin takaici ne, abin Allah wadai ne, abin koma baya ne. Shin matsalar na su waye? Matsalolin daraktoci ne ko matsalolin producers ne waɗanda suke shirya fim ɗin da kuma wanda suke ba da umarni? Shin matsalolin na suwaye da ake daina ganin fuskokin waɗannan manyan jaruman? Jama'a gaskiya suna kokawa matuƙa gaya, kokawa matuƙa gaya. Da rashin ganin irin waɗannan fuskoki da suke ilmantar da al'umma, wato suke kuma ƙoƙarin nishaɗantar da al'umma gami da faɗakar da al'umma akan wannan daidai ne, wannan kuma ba daidai ba ne, domin al'umma su ji kuma su hannu kuma su zama izina ga wasu ma da ba su kai ga zuwa wannan mataki ba. Don haka kiranye-kirayen al'umma bai wuce ba a ƙara zaƙulo irin waɗannan da tsofaffin da suka bar masana'antar saboda ganin cewa al'amarin ya canza, a ba su haƙuri, a zo a gyara al'amarin, gwamnati kuma ta ba da gudunmawa wajen ganin an canza domin ci gaba da taimakon.